A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugoya suna tambayan fassara mafarkin wahalu, shine taɓo mai ruwa-ruwa wanda yake baya da watan laka da yawa a ciki. Taɓo wanda za ka iya zuwa ka yi iyo ma ka wuce shi. Yana dai da ruwa-ruwa sosai, ba taɓo wanda yake kamewa wannan mai laɓu-laɓu ba, mai duk wanda yake jin Hausa zai gane abin da nake nufi, wanda yake yayi kauri da yawa wanda yake riƙe mutum idan ya shiga ciki. A'a, taɓo mai ruwa-ruwa. Ga abin da Shabal Gani Annabi sai ya fassara a cikin littafin sa Tadiru, mujalladi na farko, shafi na 373, a babu waye babu da yake magana akan harfin waye, yake cewa lallai duk wanda yake mafarkin taɓo mai ruwa-ruwa a cikin mafarki ko yake tafiya a cikinsa, mai ƙila wata fitina ce da ɓacin rai za ta same shi. Duk wanda ya ga yana tafiya a kan taɓo, ana tsorace masa wani abun tsoro da zai same shi ko kuma wani abun mamaki na ɓacin rai. Duk wanda ya ga ya shiga cikin taɓo, to lallai haƙiƙa za a samu ruwan sama a yankin da yake gwargwadon yanayin yadda ya ga taɓo ɗin. Mafi yawa dai tafiya a cikin taɓo ya danganta da yanayin ɗabi'a, al'ada, addini, shekaru da yanayin yanda watan shi ɗan adam ɗin da ya yi mafarkin yake. Laƙad khalaqnal insana min sulalatin min ɗin, kamar yadda ya zo a cikin Alƙur'ani mai girma, Suratul Mu'minuna, a sura ta 23, aya ta 12, Allah na cewa haƙiƙa mun halicci ɗan adam daga ainihin taɓo, amma mai sulalat, wanda yake yana da ruwa-ruwa. Saboda haka a taƙaice idan mutum ya ga taɓo wani lokacin haihuwa ce zai samu, ya danganta da yanayin ɗabi'a, al'ada, addini, shekaru. Allah shi ke da sani.
Masoyan Annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin Annabi.